Allah ya ce muna jarabar ku da sharri da alkhairi fitina, dukkanin shi jarabawa ce da Allah yake yi. Wa ilaina turja'un, kuma zuwa ga Allah ake komawa, kowa zuwa ga Allah zai dawowa. In ka dawo inda Allah, in ka samu aljanna, to ka samu fita daga cikin waɗannan musibu da wahalhalu. Don haka duk wanda Allah ya jarabta, wani Allah yana jarabce shi da ya jarabce shi da magana, yayi magana kawai a ki fahimtar ta, a juya mai magana sama ta koma ƙasa ga mutane game da shi, a dinga ganin ne mutumin da ba mutumin kirki ba, ko da unguwarsu ne, ko da a cikin abokan shi ne, ko da abokan kasuwancin shi ne, ko sarakunan shi ne, ko ƴan uwan shi ne. Wani kuma Allah zai jarabce shi ta gefen dukiyar shi. Jarabawoyi mumini ya tsallake wannan ya fada wannan, ya tsallake wannan ya fada wannan. Idan ya san Bahaushe karin magana ya ce kaddara musulmi taka ci, in ta ci kafiri ta ɓaci. Watan wannan maganganun da Bahaushe ka yi tunda suna da alaƙa da nassosa. Alif lam mim, ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah ya ce mutane suna tsammanin a bassu su ce mun yi imani, alhali ba a fitine su ba. Musiba mumini take faɗa ma, amma tana faɗa ma hatta wanda ba mumini ba. Don haka in ta faɗa ma kai yaƙinin cewa wannan daga Allah ne, Allah yake kawo min mafita, ka tashi kan nemi taimako ne, sai Allah ya sassauta ma ita kafin wata ta zo. An ce sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in suna cikin yalwa sun san cewa tsanani zai zo, in suna cikin tsanani sun san yalwa za ta zo. Saboda me? Saboda sun san yanayin rayuwa haka take, bata taɓa sa wani dariya ba har ƙarshen rayuwa tai, bata taɓa sa wani kuka ba har ƙarshen rayuwa tai. Duk wanda ka ga yana kuka yau, wata ran a baya ka gane yana dariya, ko kuma nan gaba in ka yi haƙuri za ka gane yana dariya. Duk wanda ka ga yana dariya yau, ya yi wani kuka a baya, ko kuma a gaba zai yi kuka. Gida guda za a haifi yaro, a haifar ma mutum yaro ya yi ta dariya, yana murna, yana jin daɗi. Wata sai a ce mahaifan shi sun rasu, sai ka ga yana kuka. To haka take ga kowa, sanin haka take ga kowa yana cikin abin da ke sawwaka maka ita, sai ya sawwaka maka damuwarta, ya sawwaka maka, ya sawwaka maka musibarta. Cikin abin da yake kawo sauƙinta, mai da al'amari ga Allah. Duk yana cikin tauhidi, ka san ka mai da al'amarinka ga Allah. Ba ka shiga wahala ba sai wani ya jiya, sai ka gaya ma wane, sai ka yayata kana kai ƙara Allah. Ba haka ake ba. Allah ya ba mu labarin muminin ali Fir'aun, ya ce wa ufawwidu amri ila Allah, ina mai da lamarina ga Allah. Don haka duk abin da ya same ka, ka mai da lamarinka ga Allah. Allah ya san abin da kake ciki, kuma Allah zai maka magani.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.